Ina ga akwai gaɓoɓi da za mu je insha Allah na gaba, zan miƙa ma mai girma sakatare.
Gaba ta gaba shine, ko in ce ita ce, shine gabatar da sabbin ɗalibai da ba su shawara, wanda shehin malami Sheikh Malam Anas Shu'aibu zai ɗan yi ga sababbin ɗalibai insha Allah. Dan faɗa magana zuwa ɗaya, biyu zuwa minti 3 haka insha Allah.
Yan uwa, kamar yadda muka sani, akwai duf'a da basu jima da zuwa ba na sababbin ɗalibai, kuma an yi ta'aruf ɗazu, to amma za mu so a ƙara sanin su da kyau. Kuma kamar yadda ittihadi ya saba, duk in an samu yan uwa sababbin ɗalibai sun zo, akan shirya zama na musamman da su domin a ƙara jan hankalinsu da ba su shawarwari akan abin da ya shafi karatu da zaman mamlaka da sauransu duka, tunda karatu ne wanda dole sai an maka shi, da shi kanshi rayuwanka a jami'a, abin da ya shafi karatu da tattali da sauransu duka, komai kana buƙata ya kasance an nuna maka hanya, an baka shawarwari. To kusan ba su jima da zuwa ba, kuma aka zo aka shiga Ramadan, ba a samu an zauna da su ba. To kuma ba muka ga bai dace a ce abubuwa sun ci gaba da kwanakinsu ya ƙara yawa, ko in ce lokaci na tafiya ba tare da an samu an ja hankalinsu ƙwaya ba, duk da ittihadi na Arewa ya yi wannan ƙoƙarin da Ittihadul Am, Allah ya saka musu da alkhairi. A tare da mu akwai ɗan uwa Sheikh Anas. Kamar yadda na ishara ɗazu, wannan ƙara jan hankali ne ga kaina da sauran uwa sababbin ɗalibai. Kuna ganin kamar jiya kun zo jami'a ko? To wallahi kamar gobe haka za ku ji kun yi takharruj. Ɗazu na yi wani magana, na ce lokacin da muka zo, Sheikh Anas yana cikin wanda su ne suka tarbe mu, suka karɓe mu, amma kwanakin ga sunan sun zo kamar wasa, shekara 8 ake magana. To haka kuma za ku zo ku ji kwanakin ku sun zo sun ƙare nan da nan. To a wannan gaba insha Allah, kamar yadda aka gabatar, za mu ba Sheikh Anas dama ya ja hankalin yan uwa sababbin ɗalibai, amma zai kyau a ƙara ganin yan uwa. Akwai Sheikh Mahmud, Malam Mahmud daga Zaria Tudun Wada. Akwai Malam Abdulkhaliq, yana wannan ko Kulliyatul Ulum. Sai Malam Abdulkhaliq ga ya can, shi ma yana ulum ko sana tahdiriya ko? Yawwa, to masha Allah. Sai akwai Yasin, akwai Malam Nazir, akwai Malam Abdulmalik, ga sunan su biyar kenan ko? Muna muku fatan alkhairi da addu'a, abin da aka zo nema na ilimi Allah ya sa a same shi cikin sauƙi, Allah ya yassare muku. Don haka zan miƙa abin magana zuwa Sheikh Anas insha Allah, mu ji shawarwari ga yan uwa da mu baki ɗaya. Jazakumullahu khairan.
Wani aikin su doctor ne. Allah musta'an. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ansa mana ayyukan da muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Kurakurai kuma da kasance muna 'yan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ko shakka babu wannan maudu'i da aka bayar, ban so na tsawaita saboda malam ya ce ba filin wa'azi ba ne, ko ba haka ba ne? Kuma ya haikato mana ya ce an hana ma a wata magana, Ibn Uthaymin ya hana a taho da littafi. Kaga ba maganar wa'azi kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ko shakka babu kai da ka samu wannan jami'a mai albarka da kuma ba ita ba, in dai a cikin mamlaka kake, wannan wata ni'ima ce ta musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Mun sani cewa akwai wato dubunnai, in ma ban yi kuskure ba zan iya cewa miliyoyi na ire-irenka wanda suna so su zo su samu irin wannan dama don su taimaka ma kansu, su taimaka ma rayuwarsu, su taimaka ma addininsu, amma kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan daman ba. Kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓo ka cikin wa'innan miliyoyi, Sai ya zaɓo ka don ka zama ɗaya daga cikin wato ɗalibai na addini a wannan jami'a mai albarka ko a wannan gari mai albarka gaba ɗaya. To ko shakka babu wannan ni'ima ce mai girma wanda ta cancanci abin da wato godiya ga Allah subhanahu wataala. Na farko ka gode ma Allah subhanahu wataala. Nakan faɗi wani sa'in yake cewa ko a unguwarku, la'alla kuna da yawa a unguwarku, amma sai ga kai kaɗai Allah subhanahu wataala ya zaɓo a ciki. To kaga shi wannan akwai zaɓi na Allah subhanahu wataala a gare ka. To me ya kamata ka yi a lokacin da Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka wanda ka zo wannan ƙasar don ka yi karatu? To ashe ko shakka babu ya kamata ka tsaya ka duba girman Allah, sannan kuma ka yi abin da ya kamata. Lallai akwai wato mas'uliyya a kanka, kai da ka samu daman zuwa wannan gari don ka yi karatu. Lallai Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka akan wannan ni'ima, domin ni'ima ce ƙwarai da gaske wanda da yawa suna neman ta samu ba, kai Allah subhanahu wataala ya baka. To don haka mutum ya tsaya ya san abin da ya kawo shi, mutum ya tsaya ya yi abin da ya kawo shi, sannan kuma ya san abin da ya kawo shi. Sannan mu sani shi wannan karatu da za ka yi, na farko ka sanya Allah subhanahu wataala a cikin wato shi kanshi karatun da za ka yi, ya zama dan shi kake yi, domin shi ne yake ansa, kuma bai ansa sai mene? Ga masu niyya mai kyau. Da haka sai mutum ya dage ya tsaya ya yi abin da ya kamata. Akan samu wasu ɗalibai sai ga mutum ya zo ya sakankance, sannan bai yin abin da ya kamata, shi kanshi ya san bai yin abin da ya kamata, ballantana ma 'yan uwan shi, bai yin abin da ya kamata. Wato yakan fifita baccin shi akan abin da ya shafi karatun shi. Wani bai ɗaukan wato wannan wata ni'ima ce ta musamman da Allah subhanahu wataala ya mai, sai ga yana wasa. Mun sani a nan a cikinmu muna da labarin waɗansu waɗanda saboda wasa da suka yi da daman da Allah subhanahu wataala ya ba su, har ta kai waɗansu ma wallahi koransu aka yi. Ko ba don komai ba ne, saboda rashin mai da abin da ya shafi hankali akan wannan karatun. Na sha faɗi wa mutane cewa musamman abin da ya shafi sabbin ɗalibai, yayin da ka zo za ka yi karatu a wannan jami'a ko a ɗaya daga cikin jami'o'in wannan ƙasan, to lallai ka sani abubuwa biyu suna kanka. Mutum duk yanda za a yi ya daure ya yi karatu da gaske, ba wai irin taɓa ka lashe ɗin nan ba. Ka san akwai karatu da muke yi, karatu na manhaji kawai dai ni in dai ci jarabawa kawai, ko kuma sai gab da jarabawa kawai dai dan haddace abin da zan haddace kawai, ya zama cewa kawai dai ni na samu mu'addal ɗina yayi mene, ai ni ina 4 point kaza ne, ko ma ina 5 point ne, wani buƙatar shi kenan. To haƙiƙanin karatu, musamman wanda Allah subhanahu wataala mai arzikin zama a wannan Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya fi kowa wato wani advantage wanda zai tsaya yayi karatu da gaske. Musamman ka ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wata dama ce ta musamman, komai kake so akwai a ciki. Kuma na farko ba biya za ka yi ba, bal ma in kai abin da ya kamata kai za a biya, tunda akwai jawaiz ko ai suna ba jawaiz. To kaga kai za a biya ma kenan. Kawai abin da ake so ka yi ɗin, ka yi ɗin. To don haka mutum ya samu ya yi karatu da gaske, ka yi karatu da gaske, ba wai irin karatu sama-sama ba. Domin nan matsayin kai safir ne na ƙasarka. Domin yanzu idan ka koma gida, wallahi ba za a maka tambaya kan wai kai takhassus ɗinka hadisi ne, ko kuma kai shari'a ba ne, ko kuma kai a'a, ka ce ai ni shaɗibiya kawai na iya. Eh, ko kuma luga kawai na iya. Haka babu wannan. Da haka dole ka ɗan tattaɓa ko ina daidai gwargwado. Mutum ya samu ya amfani da lokaci, kuma shi wannan karatu da kuke gani lokaci ne. Idan lokacin ya wuce baka yi ba, shikenan wallahi. Za ka ga mukan samu iyayenmu misali haka, za ka ga dattijo a unguwa ko abin nan, ka ga yana ciza yatsa yana takaici. In ya ce yanzu zai yi, ba zai iya ba. Amma lokacin da ya kamata yin kuma yi ba. To haka ne misalin. Kai ma idan yanzu baka yi ba, baka yi da gaske ba, to akwai lokacin da zaka zo kuma kana ciza yatsa. In aka ce wani ai ɗalibin ma jami'ar islamiyya ne, mutane su ta mamaki, za su ce kai wannan ba ɗalibin jami'ar islamiyya ba ne. To don haka babban abu dai mutum ya tsaya ya yi, wato ya yi karatu da gaske. Abin haddacewa ka haddace, abin fahimta ka fahimta, an gane ko? Abin tambaya ka tambaya. To wannan shine mutum zai samu abin da wato yake buƙata. Sannan abu na biyu, riban garin nan. Riban garin nan shine ka yi abin da ya kawo ka na karatu kamar yadda muka faɗi. Sannan kuma mutum ya daure, ya daure, ya daure ya ibada. Ba ka da wata riba ta wuce wannan guda biyu: ka yi karatu, ka yi ibada. Domin wannan gari dai ba garin neman kuɗi ba ne, ko? In kana son neman kuɗi ne sai ka tafi kamar su Dubai ko kuma China, yawwa, ka je China ka nemi kuɗi. Duk wanda ya zo nan galibi abin da ake kawo mai na farko shine ya zo yin karatu ne ko kuma ya zo mene? Ibada. To kai matsayinka na ɗalibi ka daure, ka daure ya zama cewa ka yi karatu, sannan kuma ka yi amfani da damanka ka yi ibada. An gane? Domin wa'innan su ne manya-manyan abubuwa guda biyu wanda mutum zai amfani da su a wannan gari. In ba wannan ba kuma, to gaskiya dai sai dai kai wani abu, sai dai kai wani abu. To don haka ina ma kaina wasiya da kuma sauran 'yan uwana ɗalibai gaba ɗaya, mu daure mu yi ƙoƙari duk abin da zai kawo mana wato ci gaba na rayuwarmu da kuma addininmu, mu daure mu yi shi. Ubangiji subhanahu ta'ala zai sa mana albarka a ciki. Sannan ɓangaren wani abin da ya shafi ibadan nan, gaskiya da yawa daga cikin ɗaliban jami'a nan, mu yi haƙuri, ni ma na yi ta. Muna da sakaci kan abin da ya shafi musamman wato ziyartar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan samu ɗalibi a cikin sakan nan cikin jami'a sai ya sati, wani ma ya sati 2 bai ziyarci masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To kaga wannan akwai, ko shakka ba akwai asara. Doctor, akwai wani, na manta sunan shi ne, ya rasu, Allah mai rasuwa. Lokacin da muke nan na san da duk Alhamis muka yake yi. Malam Abu, yawwa, eh shi. Allah mai rasuwa, Allah ya ji gan shi. Yana da himma, yana da himma ƙwarai da gaske. To kaga wannan ya yi amfani da lokacin shi, ko ba haka ba ne? Sannan kuma idan baka yi amfani da lokacin ka ba, wallahi yanzu kana ganin kamar akwai sauran time, ko? Kana ganin kamar akwai sauran lokaci. To sai sanda ran da za a raka ka airport, in ma ka samu ran da wanda za su raka kan, to a ranar ne za ka yi ko dai ka yi nadama ko kuma ka dinga, me zan ce ne, idan mutum bai yi abin da ya kamata ba, to a ranar sai ya yi nadama wanda kuma ba ta da amfani. Za ka yi nadama, sai ka ji dama a ce mene ka dawo. Wallahi yanzu akwai wanda sun yi takharruji, sun fita, sun koma gida Najeriya, amma kuma suna burin mene? Su dawo. An gane? Suna burin su dawo. Waɗansu su ɗora akan yadda suka tsaya na ƙoƙarin da suke, waɗansu kuma don su dawo su gyara abubuwan da ya zama cewa ba su yi a baya ba. To kai da kake lokaci yanzu kana ganin shekara 4 nan wallahi kamar watanni ne, ko kuma ma in ce maka kamar sa'at ne. Yanzu yanzu sai ka ji ta abin nan. Ni na bar, kamar ni yanzu na bar jami'an nan shekara 6 da wata kusan 2 kenan yanzu. Muna fira da Arama da zai ke cewa wallahi in na bashi zai ce shekara 2 ne haka da ɗan wani abu. Shekara 6 da wani abu. Doctor. Shekara 6. To haka abin yake. Kada ka dinga ganin cewa ai akwai time, akwai time. Babu time. Time da kake gani akwai, to wallahi babu shi. Kawai ka yi abin da za ka yi a cikin, kamar yadda gayu suke cewa faka faka ko? Faka faka kawai a yi, ka yi abin da za ka yi ka amfana. To don haka dai ina ƙara janyo hankalinmu mu daure wa'innan abubuwa, mu sanya su a cikin zukatanmu. Lalle za su mana amfani a rayuwarmu ta duniya. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ansa mana gaba ɗaya, sannan kuma ya sanya mu daga cikin wato wa'inda zai amfani da su don ci gaban addininsa a wannan gida na duniya. Sannan ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Sannan manya-manyan malamanmu irin su Dr. Ahmad Atik da kuma ga su Dr. Usman Musa, su ma da Allah ya saka musu da alkhairi. Kusan su ne manyan mu gaskiya yanzu. Ba mu da wasu manya da suka wuce su. Babu da wasu manya da suka wuce su. Don haka duk wani shawara kake nema, to kai tsaye daga waya za su baka shi insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.